Ga labaran yadda muka same su, musoma da Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta ce sama da kashi 50 na gidaje da ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri a halin yanzu sun bushe, kuma a haka ana kyautata jama'a za su yi koma gidajensu domin ci gaba da zama. Farfesa Usman Tar, kwamishinan yaɗa labarai da tsaro na jihar ne ya bayyana haka yayin da yake bayar da bayanai kan yadda za a shawo kan bala'in ambaliyar ruwa da ƙoƙarin farfaɗo da jihar. Makonni 2 da suka gabata, kashi 70 cikin 100 na birnin ke cike da ruwa baƙil sakamakon wata matsala da aka samu a magudanar ruwa ta Alau, wanda ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos a jiya Juma'a ta gayyaci masu shirya zanga-zangar and Bad Governance na watan Oktoba mai zuwa a wani taro na masu ruwa da tsaki, inda ta yi gargaɗi kan wuce gona da iri. Kamfanin dillacin labarai na nan ya rawaito cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Olanrewaju Ishola a wajen taron ya kuma baiwa mazauna Lagos tabbacin kasancewar 'yan sanda a yayin gudanar da zanga-zanga, inda ya ce manufarsu ita ce tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin gabaki ɗaya. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos a ɗaya gefen ta fara shari'ar jami'anta da ake zargi da karɓar naira miliyan 1 daga hannun wasu jami'an hukumar yi wa ƙasa hidima. Kakakin rundunar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka a cikin wani saƙo a shafin X. Wani hoto da aka wallafa a wannan shafin ranar Alhamis na nuna jami'an 'yan sanda na karɓar naira miliyan 1 daga hannun wasu masu yi wa ƙasa hidima su uku da ba a san ko su wane ba, saboda ba su da takardar koko izinin tuƙi da aka sani da lasisi. Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya naɗa sabon shugaba mai kula da fadarsa. Ministan muhalli na yanzu kuma wanda ke halarta wani taro a birnin New York mai suna Idris Sale Bashar shi ne zai gaji Idris Yusuf Boy, wanda kuma jama'a ke kallo a matsayin wani makusanci shugaban ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Rediyo Faransa International, RFI. A karan farko tun baya fara yaƙin ƙasar Sudan watanni 17 da suka gabata, sojojin ƙasar sun kaddamar da wani gagarumin farmaki a ranar Alhamis da ta gabata da nufin sake kwato iko na babban birnin ƙasar. Dakarun sa kai RSF kenan a baya sun mamaye mafi yawan babban birnin ƙasar, kuma tun farkon yaƙin suka kasance a fadar shugaban ƙasa. A farkon wannan farmaki dai sojoji sun sake ƙwace iko da wasu muhimman gadoji guda uku da ke kan hanyar zuwa birnin na Khartoum. A ƙasar Senegal, yana ɗaya daga cikin shugabannin farko ko waɗanda suka taimaka wa tsohon shugaban ƙasar Macky Sall kenan da za su fuskantar tuhuma kan laifuka da suka shafi almundahana da kuma almuzaranci. Tsohon ministan wasanni na wannan ƙasa wanda ya kasance a wannan kujera kama daga 2023 zuwa 2024, Lat Diop, yanzu haka yana tsare a yana hannun 'yan sanda waɗanda ke gudanar da bincike kamar yadda aka tabbatar. Ministan zai amsa wasu daga cikin tuhume-tuhume da ake masa da karkata kuɗaɗe da kuma wasa da dukiyoyin jama'a. Ministan ya bayyana cewa ba wani abu ba ne ake yi masa face bita da kulli. Yana zargin shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye da ƙoƙarin bata masa suna. Firaministan Somaliya ya zargi Habasha a jiya Juma'a a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙoƙarin tada zaune tsaye biyo bayan zarginta da ake na kawo yamutsi a yankin. Shugaban ƙasar Somaliya da samun wannan labari ya bayyana mamakinsa na ganin yadda Habasha ke ƙoƙarin kawo tashin hankali a wannan yankin. Ya yi kira ga ƙasashen duniya da ganin sun ba su goyon baya domin kawo ƙarshen wannan rikici a wannan yankin. A rana ta biyar a jere, Isra'ila na kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon, yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da ƙudurin tsagaita buɗe wuta a ranar Alhamis 26 ga wannan watan da muke ciki. Sai dai Faransa da Amurka sun yi ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen wannan kai ɗoki tsakanin Isra'ila da waɗannan yankin. Isra'ila ne ta kai harin bam a hedkwatar Hezbollah a lokacin da Benjamin Netanyahu ke jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah, a cewar wani gidan talabijin na ƙasar Isra'ila, sakamakon wanda mummunan harin da aka kai a kudancin birnin Beirut a jiya Juma'a, bai samu rauni ba. Ba tar ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Sashen Hausa na Radio France International RFI ke gabatar muku da Mu Zagaye Duniya. Shirin da ke yin waiwaye wanda masu iya magana ke cewa adon tafiya domin bitar wasu daga cikin muhimman labarai dangane da al'amuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman zan gabatar da shirin na wannan lokaci da yardar mai kowa mai komai. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ware kusan dala miliyan 400 domin samar da hasken lantarki a makarantu da cibiyoyin lafiya a Najeriya da Chadi da wasu ƙarin ƙasashe 16. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya akan kiran da hamshakin attajirin ƙasar Aliko Dangote ya yi kan buƙatar gwamnati ta kawo ƙarshen shirin tallafin man fetur kowa ma ya huta. A can babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa, shugaban Senegal ne ya ɓare kwamitin majalisar a bisa yadda yake gaza ɗaukar matakan kawo ƙarshen matsalolin da ke haddasa hasarar rayuka da ɗimbin dukiya a yankin Sahel. Za kuma mu waiwayi halin da aka shiga a Lebanon, inda har zuwa lokacin da makon nan ke karewa, Isra'ila ke ci gaba da kai harare da zummar murkushe mayaƙan Hezbollah. Hukumar gudanarwar ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da shirinta na zuba dala miliyan 380 domin samar da wutar lantarki a makarantun gwamnati da kuma cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya da Benin da Chadi da wasu ƙarin ƙasashe 16. Abdulrahman Gambo Ahmad ne ya kawo mana ƙarin bayanin wannan labari.
Hukumar ta ECOWAS ta lura cewa daga cikin mutane miliyan 406 da ke rayuwa a yankin Afirka ta Yamma, miliyan 200 ba sa samun wutar lantarki, sannan kusan kashi 70 na waɗanda ba su da lantarkin mazauna karkara ne. Yanzu haka hukumar ta ce za ta magance wannan matsala ta rashin lantarkin a ƙarƙashin wani shirin ta na ROGEAP, wanda aka ƙirƙire shi musamman don wadatar da ƙasashen yammacin Afirka 15 da wutar lantarki. Bankin Duniya da asusun bunƙasa tsabtatacciyar fasaha na CTF da ofishin hulɗa da ƙasa da ƙasa na gwamnatin Netherlands ke ɗaukar nauyin wannan shiri na samar da lantarkin a yammacin Afirka. A yayin da yake magana a taron masu ruwa da tsaki a birnin Abuja na Najeriya, babban mashawarci a hukumar ECOWAS kan shirin na ROGEAP, Alhaji Sila, ya bayyana cewa shirin na samar da lantarkin zai laƙume dala miliyan 380, yana mai cewa manufarsu ita ce samar da lantarkin ga makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya da zumar inganta gudanar da ayyuka. Hukumar ta ECOWAS ta ce za ta kammala aikin wadata waɗannan wurare da wutar lantarki cikin watanni 18 kacal.
Cikin makon da ya ƙare, Najeriya ta ƙara bayyana manyan dalilan da ya sa take neman zama mambar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yunkurin na zuwa ne a lokacin da ake tsaka da taron majalisar karo na 79 a birnin New York da ke Amurka. A wata tattaunawa a gefen babban taron ne shugaban RFI Hausa, Mr. Joe Penny, ya zanta da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, wanda ya zayyana dalilan da ya sa Najeriya ta cancanci kujerar ta dindindin a kwamitin sulhun.
So, Mr.
Mai girma ministan harkokin waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, shin ko zaka mana ƙarin bayani kan matsayar Najeriya dangane da garan bawul da ake son yi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ma dalilan da ya sa ƙasar ka ta cancanci zama mamba ta dindindin a wannan kwamiti?
A permanent member of the Security Council?
In dai za a bi gaskiya, in demokradiyya ake magana, in kuma lalle ana so ya kasance ƙasashen da suke cikin wannan majalisa suna wakiltar al'umma da suke duniya ne, ya kamata a ce Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen, saboda Najeriya ita ce na ɗaya a yawan al'umma a Afirka da mutane kimanin miliyan 220. Sannan kuma ana kiyasta cewa zuwa shekara 2050 Najeriya za ta kasance tana da yawan al'umma miliyan 400, wanda za ta kasance na uku a duniya daga China ko India sai Najeriya. Najeriya kuma ita ce ƙasa da tafi kowace girman tattalin arziki a Afirka. Kuma ba da bayan haka, Najeriya an ka duba duk da girmanta da yake kuma cewa tana kewaye da ƙasashen da ba su kai ta girma ba, babu wani yaƙi da ya taɓa haɗa mu da su, muna zaman lafiya da su, muna kiyaye hakkinsu. Wato irin wannan abubuwan ya sa idan aka zo zancen shugabanci na ake yadda da Najeriya a bata Don an san cewa ba za ta tauye hakkin sauran ƙasashe ba.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. To daga batun diplomasiya sai na tattalin arziki a Najeriya. Inda cikin makon da ya ƙare, hamshakin attajirin ƙasar Aliko Dangote ya buƙaci gwamnati ta kawo ƙarshen shirin tallafin man fetur, kowa ma ya huta. Lamarin da 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta a kai, kamar yadda za a ji cikin rahoton Aisha Shehu Kabara.
Cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar 29 ga watan Mayu na kan gaba wajen ƙara ta'azzar tsadar rayuwa a ƙasar, baya ga gudanar da zanga-zanga duk domin neman a dawo da tallafin. Sai dai Dangote ya dage akan cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba za ta iya biyan tallafin man fetur ɗin ba. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka kalli batun.
Maganar cire tallafin mai da Dangote, gaskiya ni karan kaina ina tunanin zan iya bada goyon bayan haka. Tunda in aka duba yadda lamarin yake tafiya, da cire tallafin da barin tallafin duk a gurin talakan Najeriya, ko in ce duk a gurin ɗan Najeriya, duk ɗaya yake.
Magana ce wacce ta wani ɓangaren abu ne mai kyau, ta wani ɓangaren kuma ba mu fuskanci inda aka dusa ba. So in dai hakan abin zai kasance, gara ma a cire tallafin man fetur ɗin gaba ɗaya, duba da yadda refinery ɗin shi ta fara aiki, man da ake bashi crude oil ɗin a Najeriya yake, sannan kuma matatan man tashi ita ma a Najeriya take, kamata a ce mai ya sauko. Ba mu gane yanayin yadda harkar sai da man take ciki ba.
Talakan Najeriya ba wani jin daɗi da walwala da yake, kawai kullum sai wahala kawai a ko'ina. Ai ya kamata su dinga duba talakan Najeriya.
A gaskiya ni bana goyon baya 100% ma kuwa. Cire wannan abu ga abubuwan da ya janyo dai kala kala ne na daɗi da ba daɗi ne.
Dangote ya ce yana ganin lokaci yayi da ya kamata a cire tallafin man, domin kuwa duk ƙasashe sun ɗauki matakin kawar da tallafin.
To har yanzu shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda gwamnati ta ce almajirai akalla miliyan 30 ne da kuma wasu yaran miliyan 20 ke gararan ba a sassan ƙasar ba tare da an ba su kulawar da ta dace ba. Shugaban hukumar da ke kula da lamuran almajirai da sauran yaran da ba sa zuwa makaranta, Dr. Muhammad Idris, ya bayyana alkalaman ranar Alhamis da ta gabata Abuja yayin wani taro da ya gudana akan shirin inganta tsarin karatu na almajiranci. Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari na Jami'ar Tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa a Najeriya ya ce bai yi mamaki akan alkalaman ba.
Lalle a biri ya yi kama da mutum, musamman a arewacin Najeriya. Yawaitar almajirai da kuma gararan basu a cikin layi da loko na unguwanni zai tabbatar da haka din. Kuma babbar abin da ya kamata gwamnati ta yi, rijista. Wani zai mamaki ce ya rijista, a tantance yaran nan, saboda kamar mu da muke kusa da bodan Najeriya, za ka samu kashi 6 cikin yara 10 da suke gararan ba a arewacin Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne ba. Sannan idan an tantance yaran, gwamnati ta ba da isassun kuɗi da zai zama an samu yarjejeniya tsakanin iyayen yaran da kuma hukuma. To shi kenan, malam, ka kawo ɗanka karatun addini, me za ka iya badawa? Ba da kaza, gwamnati ta bada sauran. Wannan zai sa a tsugunar da yaran, ya zama ba sai sun yi bara ba, za su ci abinci a inda suke. Wannan tsari ne fa da an daɗe fa, gwamnatin Najeriya ta daɗe tana kashe kuɗi, kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. So da haka idan gwamnati ta fitar da tsari mai kyau, aka san yaran, aka ƙididdige yaran, aka tabbatar da 'yan Najeriya, aka kuma tsugunar da su a wuri guda, sannan gwamnati ta yi wato ainihin bibiya, ya zama duk kuɗin da ta ware cewa ga yadda za a yi da kuɗi kaza kaza kaza, aka yi bibiya aka tabbatar kuɗin ya je inda suka je, to ina tabbatar muku da cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari. To a yanzu kuma sai batun tsaro, inda cikin makon da muka yi bankwana jamhuriyar Nijar ta koma cikin rundunar tsaron haɗin gwiwa ta MNJTF da ke yaƙi da 'yan ta'adda a zagayen yankin tafkin Chadi, kamar yadda ministan tsaron Najeriya ya bayyana. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya bayyana matakin sakamakon ziyarar babban hafsan tsaron ƙasa Laftanar Janar Christopher Musa ya kai birnin Yamai, wadda ta bashi damar tattauna batun da shugabannin sojin ƙasar. Badar, wanda yake magana da manema labarai ta bakin babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Abubakar Kana, ya ce Nijar ta janye ne daga rundunonin bayan juyin mulki da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Masana tsaro Sun ce janyewar sojojin Nijar daga rundunar ya haifar da gibi, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka samu sararawa daga hare-haren da ake kai musu daga kowane ɓangare na ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi. Ministan tsaron Najeriya ya ce dawowar sojin Nijar cikin rundunar zai taimaka gaya wajen tsare iyakokinta da kuma samun nasarar yaƙin. Badar ya jinjinawa dakarun rundunar saboda nasarorin da suke samu, ciki har da kuɓutar da mata da yara 34 da suka yi a watannin da suka gabata, baya ga hallaka tarin 'yan ta'adda a yankin.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda gwamnatin soji ta zargi tsohon shugaban ƙasar Kanal Paul Henry da kuma wasu manyan jami'an soji da na fararen hula da yunƙurin wargaza zaman lafiya ta hanyar haɗa gwiwa da 'yan ta'adda domin kai harare a sassan ƙasar.
Ministan tsaro na Burkina Faso Muhammadu Sana, wanda ya bayyana haka wata sanarwa da aka karanta ta kafar talabijin a daren jiya Litinin, ya ce Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a shekarar 2022, ya jagoranci ɓangaren soji na wannan mummunan shirin. Sana ya ce mutane da dama ne aka kama sakamakon nasaba da wannan shiri, cikinsu har da Ahmad Kinda, wani tsohon kwamandan runduna ta musamman. Damiba ya yi juyin mulki a watan Janairun shekarar 2022 inda ya kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore. Watanni 8 kawai ya yi a kan karagar mulki, shi ma aka kifar da gwamnatinsa a wani juyin mulki na kyaftin ɗin soji mai shekaru 30, Ibrahim Traore. A ƙarƙashin mulkin Traore, Burkina Faso ta juyawa tsohuwar uwar gijiyarta wato Faransa baya. Kana ta tunkari matsalar tsaro da ta addabi ƙasar tun a shekarar 2015.
Shirinmu Zagaye Duniya mai bitar wasu daga cikin muhimman labaran da suka gabata a makon da ya ƙare ake sauraro daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Ana kuma iya sake sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabace shi ko ma saukewa ta hanyar ziyartar hausa.rfi.fr ko kuma a yi amfani da manhajarmu ta RFI Pure Radio. Da yanzu kuma shirin zai ɗora inda zai yi sake leƙawa babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, inda cikin makon da ya ƙare shugaban Senegal ya caccaki kwamitin tsaron majalisar a bisa gaza ɗaukar matakan kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ke haddasa hasarar ɗimbin rayuka da dukiya a yankin Sahel.
Ba za mu sake rufe idanu a wannan bala'i da ke faruwa a yankin Sahel ba. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda na haifar da tashin hankali a yankin. Ba za mu yarda yankin Sahel ya zama wani yanki da manyan ƙasashen duniya za su dinga haifar da tashin hankali sabili da neman mallakar wannan yankin. Wannan yankin da a da ya kasance wani wuri mai matuƙar muhimmanci da ake samun kwanciyar hankali, ya zama a yau wani yanki da a kullum aka kama hanyar fuskantar tashin hankali a wani lokaci da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kawar da idanunsa. Ina mai tunatar da ku cewa zaman lafiya da tsaron Afirka na daga cikin abubuwa masu tasiri da ba su sha bamban da sauran sassa na duniya ba. Yana da muhimmanci a ɗau matakan da suka dace sauran ɓangarori da ke aiki a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya, irin su Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Asusun Lamuni na Duniya da Bankin Duniya, na ganin sun gudanar da ayyukansu tare da bada kulawa da ta dace zuwa jama'a a fannoni da suka jibanci ci gaba da tattalin arziki.